Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da zuwa ajin koyon Turanci. Kamar yau da kullum, yana da kyau mutum ya danna mana alamar subscribing ko kuma follow, sannan ya danna mana alamar like. Yau za mu zo da wani sabon words ne wanda za mu yi bayani akan shi, kuma mu yi bayani yadda ake amfani da shi. So na farko yau muna da wannan kalmar mai suna above. Above yana nufin sama ko sama da. Yanzu zai bari bar shi a sama. Kalmomi ne guda biyu, akwai above, akwai under. Gwara ma rubuta ɗayan kawai. On, under, ƙasa ko ƙasa da. Kun gane? Above yana nufin sama da abu kaza, under yana nufin ƙasa da abu kaza. Su yawanci idan za ka yi magana, dole za ka yi reference da wani abu ne. Kun gane ko? Misali, akwai misali table. Misali wannan teburi ne. Din wannan in ba na ba da misali da shi ba. Misali wannan shine table, teburi ko teburi da ake ɗora abubuwa. So in kuka lura, yana da kafafuwa ko? So above nan shine above, nan kuma shine under. Ina son kawo muku misalin ku sa wannan abin a idon ku. Duk lokacin da aka ce above, ka san sama ne, sama da abu kaza. Aka ce maka under, yana nufin ƙasan abu kaza. So this is above the table, saman teburi; under the table, ƙarƙashin teburi. So ƙarƙashi ko ƙasa da abu kaza yana nufin under, sai kuma above yana nufin sama da abu. So ku ɗauke su, wannan kalmomi ne guda biyu wanda suke tafiya, yan uwan juna ne, ɗaya opposite na ɗaya ne. Wato ɗaya shine opposite, wasu fasarar opposite da Hausa ba. So ɗaya shine yake kallon ɗaya, bambancin su kawai ɗaya opposite na ɗaya ne. So above yana nufin saman abu, under yana nufin ƙasan abu. Ina fata ina making sense. So above, kamar yadda kuka ji na faɗa, muna da kuma under, yana nufin ƙarƙashi. So wannan shine kawai kwata-kwata abin da zamu koya wannan video din. Bana so mu dinga taking wani time. Dai in dai ka kalla video ɗaya, ya zamanto ka grasping wani abu ɗaya, shikenan. We have above, under, under the tree, under the table, above the table, above the building, saman ginin. Akwai under the building, ƙarƙashin ginin. So duk wani abu kawai ka sa, duk wani abu da ka sani, ka sa mishi above da under. Kawai an san saman shi ne above, an san under yana nufin ƙarƙashin sa. So I hope na making sense. Saboda haka sai mu haɗa wani episode naku. Na gode, thank you very much. Na gode da masu following namu da sauransu dai, mutane suna kira na daga different location. Na gode, ina using wannan medium. Thank you very much, and I will look forward to improving muku abubuwan sosai. Thank you very much.